Ɗai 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 ɗai, wa'inda akalla sun yi magana akan mimbari kusan malamai guda 17, wanda muka dinga samun murya ɗai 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 ɗai, banda wasu manyan malamai da suka shiga gidajen rediyo, kuma dukkanin iya abin ɓatanci da zagin iyaye da sharri da faɗin kalmomi wanda suke ba su da kyau, wanda Allah ya sani wannan kalmomi da ake yi da irin wa'innan sharri da wannan kage da wannan kasafi, babu fa abin da zai samu ja baya. Abu ɗaya ne zai samu ja baya, shine nuna mana abin da yake wannan shine daidai a ilmance. Amma kalmar zage-zage ba mu koye shi ba, kuma ba za mu koyar ba, ba mu iya shi ba, kuma ba za mu yi ba. Abin da yau da mu tashi a kai a cikin karatunmu, kamar yadda kowa ya sani, mun yi karatu a cikin karatunmu, sai muka karanto wato jawabai. A cikin jawabinmu muke cewa lallai shi baban Albanin nan sufi ne, saboda babban malami ne, marja'i ne a fannin Hanafiya a zamaninsa kuma a cikin mutanensa. Sannan kuma yana tare da manya-manyan malamai wanda su ɗinnan jagororinsa ne, kamar a Sheikh al-Imam al-Burhani, wanda shi ma ɗaya ne daga cikin manya-manyan malaman da suka karantar da shi a Albani ilimin tasawuf. To wannan malami al-Imam al-Burhani malami ne wanda yake masani kuma shi limami jagora a fannin tafiyan ɗarikar Imam Shazali, Allah ya kara musu yadda. To bayan mun karanta irin wannan, sai muka tabbatar wa duniya baban Albani fa sufi ne, ba wai kawai shi ma ba gada Albani ba. Domin yanda da ka sani cewa idan Albani ya fahimci sufaye suna kan kuskure, babansa ne a lamban farko. Hasali wani irin falala na ba Albani, shine farkon wanda da ya fara tashi a iliminsa, wannan ilimin da ya ce ya gano, wa babansa ya fara yin raddi. Wanda wannan yana daga cikin karatun da muke so idan lokaci ya bamu za mu buɗe littattafai mu karanta abin da yake shine akwai. To wannan jawabai da muka yi, an samu wanda suka yi digyalgyal da dukkanin wannan karatu da muka dinga bibiya da littattafai da muka kawo, sai ya zamto ko an mana fassara da abu ɗaya kawai, sai a ce kun ce Albani ba shi da malami, wanda kullum muna janye wannan kalmar. Abin da ya sa muke janyewa, akwai adilai a cikin wanda suke sauraron mu, kuma suna neman su fahimci musulunci, suna neman su fahimci sunnar Sayyidina Rasulullah sallama. To idan har aka murɗa abin, to zai zamto an hana musu hanyar da za su gane ilimi ne, an musu hanya ne da za a rubta su cikin wani musiba. A ce to ai ga wani ya taso yana cewa Sheikh Albani ba malami bane. Kaga bizzat an rushe wannan fahimtar, an canza akalan zancen. To sai mutum ya tafi ya dinga cewa kun ga wannan littafin mujalladi 9 ne, kun ga wannan littafin mujalladi 2 ne, kun ga wannan littafin mujalladi kaza ne, an taba wanda ba malami bai wannan, ya ce a to shikenan an gama karatu. To wannan ba shine topic ɗinmu ba. Wanda suke ta huɗu ba akan cewa ana ce Albani ba malami bane, suna ta zafi, kuna ta zafi, kuna ta zafi, dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri, ba haka bane usulubin. A'a, abubuwan ku saurara ku ba da amsa, abubuwan ku saurara ku ba da amsa. Nukɗan nan da muka ɗauko, nukɗa ta farko da wanda muke yin ta tsakiya da ta ƙarshe da ta ƙarshen ƙarshe, har yanzu fa ta farkon bayani kawai ake yi akan shin Sheikh Albani rahimahullah ya cancanta ya zamto ɗalibin ilimin hadisi. Wannan abubuwan in ban manta ba, ɗaya daga cikin manya-manyan malamai wanda suka dinga kai mana hari akan kawai an tattauna ba su ji daɗin maganar da muka yi ba, wato ba su ji daɗin yadda aka tattauna, kuma an zo ana so a kawo shubuha da ruɗani, wannan ruɗanin an gagara tabbatar da shi. Dalili, mu mun tsaya akan topic kawai, muna son idon mu yayi tozali da malamin da ya buɗe littafi Albani ya koyi karatu a gabansa. Sai dai wato ijma'in malamai na fannin ilimin hadisi, adabu da suke kawowa, dole ne sai ka je gaban malami ka koyi ilimin hadisi, wanda tabi'ai da sahabban Annabi an samu wanda suke iya su tashi su tafiya su je nisan gari su ki sauka akan sirdi akan hadisin Annabi guda ɗaya tak. Mun kawo malamai kamar irin su al-Imam al-Bukhari, su Muslim, wanda suke da malamai kusan dubu da wanda suke da kusan dubu da masu 200 da kalan kalan su. Amma kuma a ce abun bakin ciki, yau an wayi gari da wanda shi jarida ya fara karantawa, ya koma cikin library ya karantar da kansa, sannan kuma ya fi dukkanin irin wa'innan malaman kima a fannin ilimin hadisi. Wannan muka ce ba mu yadda da wannan ba, kuma nuna wannan zalunci ne wa musulunci, zalunci ne wa ilimin hadisi. To saboda haka insha Allah idan muka yi nisan karatu za mu buɗe waya, za mu karanta, za mu buɗe waya, ƴan uwa da wanda suke da dama za su kira. Abin mamaki shine wannan jawabi da muka tabbatar da cewa babansa sufi ne, wannan babu ja a kayan wannan magana, ya tabbata a littattafai daban-daban. Amma daga cikin littattafan da za mu kawo, kamar yadda kowa ya sani, ba ma yin kwanmu sai da zakara. Duk abin da za mu kawo shi mukan yi ƙoƙari Mu ɗauko shi daga asalinsa, yanda source ɗinsa yake na littafi. Sannan tukunna idan mun ɗauko shi daga asalinsa, sai mu biya wa mutane, kowa zai ji abin da muka karanto, sannan idan ya ji kuma zai amfana da abin da muka karanto. Abu na farko, kamar yadda muka faɗa, shi wannan baban Albani malami ne wanda ake ce mishi a Sheikh Muhammad Nuh Najati, wato Sheikh Nuhu Najati Al-Arnauti, wanda abin da ya ban mamaki shine a karatun da muke yi, lokacin da muka zo za mu kafa zaman muƙabala, ɗayan wanda aka turo shi, wanda ya zo, ya zo da wata uslubi wacce wannan uslubi ita ce ta rashin amana, wanda da na so in saka muryarsa, to amma sai na ga kamar tunda yanzu manyan malamansa sun karɓi wannan tattaunawa, saka muryarsa kaman ba zai amfanar ba. Abinda zai amfanar shine mu ci gaba da karatunmu tare da shaƙe wa'innan malamai ɗin wanda suka zo da maganganu na son zuciya da wasa, da ganin cewa sun yi girman da za su yi mana wayo, wato da dalilanmu, sannan su zuba mu a cikin wani wadi daban. Sai muke magana akan cewa Albani, daga cikin irin abun da Allah ya na Albani, Albani mutum ne wanda ya fi son a ce mishi Al'albani. Sai wanda ya zo sai ce mun ce Albani yana kyaman a ce mishi Balarabe, wanda wannan abun mamaki, na koma iya saurara ta tun daga farko har zuwa ƙarshen karatukan da na yi, na sa wasu sun saurara, kowa yakan ce mini bai ji kalmar nan yanda aka ce Albani wato yana kyaman a ce mishi Balarabe ba, wanda daga bakina ƙarya ne aka yi mini wannan ƙaryar, wanda kuma abun mamaki ne da irin wannan ƙarya a ce malami da yake shirin kare babban malamin sunna ya zamo da ƙarairayi ya zo da shi, wanda wannan abun ban mamaki ne. To amma ga shi nan abin mamaki a littafi, wanda wannan littafi littafi ne mai muhimmanci wanda da mu tafi sosai a cikinsa, wanda shi Albani da kansa, kamar yadda muka faɗa, Albani ya fi son sunan sannan na Albania, shi ya saka wa kansa. Babansa ma ba a san shi da Albani ba, shi ne ya ƙirƙiri wannan sunan. Lokacin da ya fara rubuta littafi, idan dai rubuta sunan shi sai ya sa sunansa Al-Albani, kuma da kansa za mu ji meye dalilin da ya sa haka, wanda a alamun a maganganun da ya yi ya nuna kamar ma sunan da ya kama da Larabci Al'arnauti, shi yasa ya canza wannan sunan, ya ɗauki sunan Albania, ƙasar da an ji shi an san cewa ga daga inda ya fito, cewa shi ɗin nan dai baturansa ne, ga yanda bayani yake. To kamar yadda a nan gashi nan a wannan littafi, al-Imam al-Albani hayatuhu da'awatuhu juhudu fi khidmati sunna, wanda Muhammad Bayyumi ya kawo. Abin da ya sa muka fi dogara da wannan littafi, littafi ne wanda Albani da kansa yake maganganu, ba wai Bayyumi ba ne ya dinga zama ya dinga rubuta tarihi kaza da kaza tir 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 tir, kamar yadda ɗaya daga cikin almajiran a Shaibani yayi. To Bayyumi maganan Albani ne da harshensa ya rubuta, wanda akwai maganan Albani, wato shi ma yayi magana bi kalamihi, hayatu Albani bi kalamihi, wanda something Hadi ya rubuta, da suna nan littattafan daban-daban. Amma wannan na shi Muhammad Bayyumi, wanda yau da mu yi tarkizi domin mu gani wannan jawabin da muka yi na cewa Albani ya fi so a kira shi da wato da Bature Al-Albani kenan akan ka ce mishi Balarabe. Wannan lalle haka ne fahimtar shi Albani ne, kuma haka yake a cikin littafinsa. Abin mamaki shine ƙarya da ƙirƙira, ka ce wane kana tuhuman mutum abu guda 30, domin wai kana so ka buɗe ido, to ka buɗa mai ido ka ce a ai muna tuhuman ka abubuwa guda kaza. Wallahi wannan ba zai razana ni ba. Idan da ka ce kana tuhuma na abu guda 100, ɗarin nan ɗaya bayan ɗaya zan jure mu bi ka ɗaya bayan ɗaya sai ka nuna min. In kuma kuskure ne, zan tabbatar wa duniya na yi kuskure. In ko ba kuskure ba ne, to zan tabbatar maka cewa kai ne kai kuskure. Kuma idan na yi kuskure a gona, ai za a duba guda kaso 1000 ko 100 da na kawo, wannan ne kuskure, alhamdulillah. Amma kuma ka zo ka yi ƙarya, ka ce ka zo ne ƙarya 30, ka ji ƙarya 30 akan Albani, duk domin ka kau da kan maudu'i. Sannan kuma kana zuwa ka yi irin na kifaye a cikin ruwa, ka zille kawai dan ana ce ma kifi. To wannan abin ba zai yiwu ba. Dole za mu dawo da kai. Malaman da suka turo ka sai sun ji kunya. Dalili shine da sun turo ka da adalci, irin yadda Sheikh Jafar da ya tashi karatu yayi iya ƙoƙari adalci wajen karanta tarihi, za mun yadda da kai, mun mutunta ka akan wannan fanni, da yanzu ba za mu maka usulubin da kake zuwa da shi ba. Amma ka zo ka yaɗa ƙarya, sannan ka gudu, ka ce a iya wannan ka cire matsala guda 38 ko da nawa ne, sannan kuma ga matsalolin nan yau kusan kwana 60 Ka tsallake, ka yi fanfalaki, ka juya da baya, sannan kuma ka zo kana maganan cewa ai ga matsala kaza, matsala kaza. To wannan ya nuna cewa wasa ne ka zo da shi, kuma wasan yara ba a yin ta a fagen ilimi. Fagen ilimi duk wanda ka gansa to da hankali ake tafiya. Hankali kuma ba ta maganan yara ba ne, ba yaranta ba ne, ana magana ne fannin fagen ilimi. Allah ya taimake mu. To abu na gaba zan kawo mana shine a nan gashi na wannan littafi al-Imam al-Albani, shafi na 8, kamar yadda gashi nan mun zana wa littafin, wanda yake da ido zai iya karanta shi a haka. A cikin wannan littafi yayi bayani: hal kana shaykhu yuhsinu al-kalam bil lugha al-arabiyya fi tufulatihi? Shin shi Albani ya iya magana tun na yaranta, ya iya larabci kamar yadda ya faɗa? Shin Albani tun yana yaro ya iya larabci? A yan uwa suna ta kiran nambar da muka bayar. To da Allah, wannan namba da muka bayar, mun bayar da ita ne domin idan lokacin kira yayi za mu buɗe ta. Saka wanda suke kira za mu daina ɗauka, idan mun gama kuma da mu fara ɗauka insha Allah. To abin mamaki shine a nan sai yake faɗa, ya ce: wa azkuru aidan jayyidan anna ustadh al-lugha wan nahw حينما كان يكتب جملة أو بيت شعر على اللوح ويسأل الطلاب عن إعراب تلك الجملة. Yace ina tunawa, ya ma'ana Albani yana bayani irin bai wanda Allah ya masa. Yace ina tunani, ba zan manta ba, jayidan da gaske na tuna malaminmu na larabci, in ji Albani, malaminmu na larabci. Wa yabdu anna Allah azza wa jalla qad fatarani ala hubbi al-lugha al-arabiyya, wa hadha al-hubb huwa alladhi kana sababan ka sababin madiyyin. Wato wannan Albani bayani irin yadda shi yake son yaren larabci wajen koya da wajen koyan ligar larabci. Wannan Albani bayani, bayan ya gama bayani yana so ya nuna mutane cewa yanda shi ya fi kowa gwananta ne. Wa hadha al-hubb huwa alladhi kana sababan ka sababi madiyin ba'da al-fadl ilahi an akuna mutamayyizan mutafawwiqan ala zumala'i. Tun ina yaro ni daban nake, ni na gwanance, na fi dukkanin abokaina mina suriyin, wanda suke kasan Suriya, fi ilmin lugal arabiyya wa nahwiha. Na fi su sanin ilimin larabci, na fi su ilimi na sarfu da sauran makamancin irin wa'annan ilimi, in ji Albani. Yana yaban kansa kenan a nan. Da Albani ya faɗa sai ce: wa azkuru aidan, ina tunawa, wannan magana Albani ne, ina tunawa har wa yau, anna ustadal luga wa nahwu, wannan malamin wato luga da ilimin nahwu wannan ɗin nan, hinama kana yaktubu jumlatan aw baita shi'rin, lokacin da ya zo rubuta jumla layi ɗaya ko ya rubuta wani waƙa, alal lauhi, akan allo, wa yas'alu at-tullaba an irabi tilka jumla, yakan tambayi ɗalibai akan su masali irabin wannan jumla da ya rubuta akan allo. Shi Albani kenan, ma'ana malamin su yana haka. Aw zalika albayt, ko kuma ɗalibai kumin li'irabin wannan baitin da na rubuta. Yakunu akhiru man yatlubu minhu, ya ce wanda zai zamo na ƙarshe wanda malamin idan ya ga an gaza a aji, kowa ya ji tsoron ya daga hannu, zai nuna waye ne, huwa al-Albani, wannan Albani baturen ni yake nunawa, in ji shi, in ji shi. To bari mu ji. Wa kuntu yawma idhin u'rafu bil Arnaut. Yace kun ji na ce ni Albani, ya ce a lokacin fa sunana ba Albani ba ne, sunana al-Arnauti. Al-Arnauti shine asalin sunan gidansu, Arnaut. To da yaji ana faɗin wannan, shine sunan da ake gaya babansa, shine sunan da ake gaya ma ƴan uwansa. Shi yasa da muka kawo ɗaya daga cikin manya-manyan malamai abokansa, wanda almajirin gidansu, a Sheikh Shu'aib Al-Arnauti, wanda ya ce shi bai ma yadda Albani ya karatu a gaban babansa ba, ya ce wannan magana ne na ƙarya, domin mu muna zuwa karatu wajen babansan, Albani bai zuwa. Albani ya ce to koma ya faɗa haka, oho dai, amma Albani fa bai tabbatar na zuwa zauna wajen babansa ba. Ya kuma amma abin da ya tabbatar, ya ce ko da shi Sheikh Shu'aib Al-Arnaut ya faɗi wannan maganan, ya ce ni abin da na sani ai ba iya wannan lokacin ba ne, ni gidanmu ne da yi babanmu ya karantar da mu, ya mana kaza, ya mana kaza, in ji Sheikh Albani. To abin mamaki shine, abin mamaki, sai shi Sheikh Albani ke cewa da aka faɗi wannan, Albani sai ke cewa ni ake nema. Wa kuntu yawma idhin uraf bil Arnaut, a lokacin sunan da aka fi jina da shi shine al Arnauti, in ji shi. Amma kalimatul Albani, amma wannan kalmar a ce min al Albani, in ji Albani, fa hinama kharajtu min al madrasati wa bada'atu aktub, lokacin da na gama makaranta, bayan na gama makaranta na ware da iyayena, na fara zamowa ina zaman gashin kaina, shine he na canja wannan sunan, na ɗauka na ce ni a ce mini Al'albani. To bari ku ji A nan na farko dai ya zaɓi sunan da yake so. Ashe Albani inda ya fi son sunan Larabci akan yanda ya fi son sunan gidansu, da zai canza sunan Al'arnaudi ne da Al'arabi, tunda har yana da ikon ya canza abin shi. A nan kaga da gaske inda gaske ya fi son tasirancin Larabcin akan yaransa, kamar yadda wancan yake so ya nuna mana. Da a nan Albani sai ya mana shi a aikace, mun gan shi a magance, mun gan shi a aikace. Amma Albani sai ya kara faɗin cewa me yasa na zaɓi a ce min Al'arnaudi? Ya ce ai wannan kalma na Albanin, li'anna kalimat al-Arnaut, wannan kalma da ake ce min Al'arnauti a lokacin, ya ce ina faɗinsa ne tushbihu aw tuqabilu kalimar Arab, tana kama da in an ce Al'arabi, in an ce Al'arabi tana kama da kalman Al'arnauti. Sai aka kalman Arnaut, wasu sukan zaci ni Balarabe ne in sun ji an faɗa, wasu sukan zaci ni Balarabe ne in sun ji an faɗa. Dalili shine tushbihu aw tuqabil, tana kama ko kuma tana fuskantar Larabci. Wannan shine sila. Amma shi asalin abin da ya faɗa da harshen sa yake cewa li'anna kalimatal Arnaut, idan an ce mini al-Arnauti, tushbihu tana kama, aw tuqabilu ko kuma tana daidai da kalimatal Arab, kalmar Larabci. Ma'ana irin yanda in kace al-Arab Balarabe, da a samu dangi kaza, dangi kaza, dangi kaza a cikin su. To Albani sai ke cewa wa kama annal araba yankasimuna ila shu'ubin, kaman yanda Laraba ma sun kasu dangi kaza, dangi kaza, dangi kaza. Fa fihimul misriyyu wash-shamiyyu wal hijaziyyu, ana cewa dan Misra, dan Sham, dan Hijaz, dan kaza. To wannan sunan ta fi kama da haka. Shi yasa shi Albani sai ke cewa kadhalika al-Arnaut yankasimuna ila Alban wa ila Sirb min Yugoslavia wa ila Boshank. Fa idan bayna kalimat al-Alban wa kalimat al-Arnaut umum wa khusus, fal Alban akhad min al-Arnaut. Sai ke cewa sai haka ni ma sai na zaɓi a koma ce mini al-Arnauti, a janye a koma ce mini al-Albani, domin kalman Alban ta yi kama da Larabci wajen umumi da khususi, a cikinta akwai Hijazi da Misri da sauransu. To ni kuma sai na sake komawa ƙasana na asalin inda na fito, Albania, sai na ga wannan kalmar na fi so, shine na fara kirkira wa kaina. Abin da zai bada mamaki shine cewa da aka yi nace Albani yana kyaman a ce mishi Balarabe. Wannan kalmar da Allah ina buƙata, ni dai ban saurara ba, zan so ƴan uwa wanda suka saurara su ma su turo mini. Shi ko wanda ya kirkiri wannan ƙaryar, la'alla yana ji, zai iya kamar yadda ya ce ya kira ni a waya yana so ya sake, yau kusan wata 2 kullum zai kira ni ya yi rikodin, amma har yau ya gagara sakewa. Ni ko abin da nake faɗi wa ƴan uwa shine, a kalmar ka kira waya ko wani abu, wannan duk ba shi ba ne ba. Abin da aka fi buƙata shine ka zo a zauna a tattauna fannin ilimi. Amma wani ka fake in kira ka a waya, la'alla ko magana in kyautata ma magana, in je in yanke nan, in je in yanke wannan, duk ba komai. Duk wannan din ma alhamdulillah muna da shi, in an sake muna saurara, in mun ji an sake ta daidai masha Allah, ko kuma a ce za a yayyanke a zo a saka, mu za mu zo mu saka full wa mutane su je saurara. Amma abin da muke so shine a zo a tattauna akan abin da yake shine daidai, shine gaskiya. Allah ya taimake mu. To a nan shi Albani ga irin bayanin da yi da kansa akan maganar garinsu da sunansa da shauransu, wanda har yana magana a wannan lokacin ana ce mishi ayyuhal Arnaut, ana ce mishi al-Arnaut ne. Yazo ya canza ya zaɓi sunan da ya fi so shine al-Albani, domin da al-Arabi ne yake so da ya sa wa kansa al-Arabi. Allah ya taimake mu. Wannan wato amsa ne daga cikin tambayoyi guda shida ɗin nan da aka yi su domin a sauka akan muƙabala, wanda mun ba da amsoshin wasunsu. To wannan ma na daga ciki, mun ɗaura kan amsansa. Abu na gaba shine, kafin mu je gaba, mun yi magana akan cewa baban Albani sufi ne. Daga cikin lokacin da muke iradin adilla na littattafai, bayan mun yi tarihin baban Albani, muka ce baban Albani ga shekarun da ya hijira, ya baro gari kaza ya zo gari kaza, sannan ga irin yadda Albani firamare, ga yadda ya karatu. Muka tsunto daga littattafai daban-daban daban, wanda garin iradin faɗin sunan littattafai sai muka ce kawai ga marji'ai, maraji'u da muka ciro magana. A cikin maraji'u da muka ciro magana muka jero jir, kamar mun jero kawai maraji'u ne na maganganun da muka yi gabaki ɗaya. To a bayanin da aka yi, sai shi wanda muka faɗa a cikin bayaninmu sai ya ji shafi da muka bayar wajen magana akan sunan Albani da babansa da yadda ya firamare da shauransu. To sai muka haɗe ga jawabi akan tasawufinsa, saboda duk wannan littafin ba littafi ɗaya da ya zo ya ce baban Albani ba sufi ba ne. Amma domin iya hikima Sai aka ce ka ce baban Albani sufi ne, a ina yake? Ma'ana nan ƙarya ne, babu inda aka ce baban Albani sufi ne. Wannan kuma ya fi dare, wato ya fi dare duhu, domin ya bayyana ƙarara akan cewa baban Albani, hatta shi Albanin kansa yana da tasirantuwa da tasawufu, ba ma babansa ba. Wanda wannan yake nuna cewa wanda yake magana a kai da da'awar cewa wannan malami na ne, bai san sa ba, inda ya san sa da ya faɗa haka. Na ga ɗaya daga cikin abokansa wanda tare suka fara bayani, ya zo ya yi maganganu da sunan cewa zai ba da tarihin Albani, wanda da na so na yanko karatunsa in zo in saka a nan. To amma sai na ga kamar maganganun da ya yi kamar babu fa'ida wajen na zo in saka, amma shi ya sani kuma mutane sun saurare shi, wasu wanda suka haɗu kamar a zare hakan nan suka zo suna maganganu. To wannan kalaman shine abin mamaki, ana maganan ka kawo baban Albani, ai malami wanda Albani ya zo na yi karatu a gabansa, sannan ka tsallake ka tafi wani wasa. Amma abin da ya yi ƙoƙari shine da ya zo karatun sai yake cewa ku riƙe mini nan, baban Albani sufi ne, ku riƙe mini nan. Sai na ce Allahu akbar, yau ga abokina, yau abokin raddi ya gane cewa wannan nukudar idan har abokinsa ya tsaya a kai to ya faɗi. To shine shi kuma yake so ya yi gyara wa abokin, amma ta hanyar da sai wanda ya saurara zai gane. Ya ce ku riƙe mini nan, nan ku riƙe, na ce muku baban Albani sufi ne, ya tashi a cikin sufanci, ku riƙe mini nan. Domin ba dan wannan abun ba da mun yi markan littattafai, wanda insha Allah kuwa duk da hakan ba za mu bari ba, za mu zuba littattafai a wannan wajen, domin wanda suke ta wani cika baki, ai an yi ƙarya, an yi ƙarya, to za mu ga ina ne ƙaryan. Ƙaryan shine baban Albani ba sufi ba ne. Amma misali, kamar misali wanda akwai wanda ya kira ne ce min akran kallah, ka ce littafi kaza, ka ce littafi kaza, ka faɗi shafi. Na ce jawabi ne nake iradi wajen ƙoƙarin na tsallake in isa ga bayani, sai la'alla na faɗi shafin da ba wannan ba ne wajen. To amma a littafin wanda suke cewa babansa ba sufi ba ne, sun kawo yadda aka ce ubansa ba sufi ba ne. Sannan idan ubansa ba sufi ba ne, a ina shi Albanin ya je ɗauko wannan fikira ta wahabiyanci? A ina ya ɗauko wannan fikira ta salafiyanci? Albanin da kansa zai baka labari, amma za mu tabbatar maka cewa Albanin sufi ne kafin mu je ga bakin shi ya baka bayani. A nan baban Albani nake nufi, baban shi sufi ne. Kafin mu je ga wajensa, shi Albani ya baka bayanin yanda ya ɗauko wannan akidar da ya zo da ita, wanda ya yi sukoki akan Sayyidina Rasulullah sallama, wanda za mu zo mu tabbatar wa duniya. Abu na farko daga nan shine ga wannan littafi wanda ake gaya mata littafi ne wanda babban littafi da ya tattaro malaman Wahabiyawa da wasu ma wanda kusan ba malaman Wahabiyawa ba, amma ɗaya daga cikin manya-manyan malamai ne wanda yake lakabi, yake intima'i da shi Albani, wanda Usamatu Shahada, wanda shi yake idadin littafin nan, wanda aka yi wa littafin Rumuzul Islahi As-Salafi Al-Mu'asir, Rumuzul Islah As-Salafi Al-Mu'asir, a tab'atul ula, bugun farko wanda aka buga shi a 2014, shafi na 228, tun daga shafi na 226 zuwa shafi na 228. Wane ne Albani? Wane ne baban Albani? Da malamin ne ya tashi bayani yake cewa a Sheikh Nuh Najati Al-Albani. Wannan Sheikh Nuhu Najati Albani ɗin nan wane ne shi? To bari mu ji bayani a karatu. Laqad nasha al-Albani, lallai babban malamin nan namu Al-Albani, ma'ana babban malamin sa kenan Al-Albani. Misali ni abin da sa dan iya cewa a Sheikh Al-Albani, ni ma in nace babban malamin mu za a ce na yi ƙarya, dan ban gan shi ba, ban zauna da shi ba, bai karantar da ni ba, balle in ce kuma ni bai ban ijaza ba. Idan ya ban ijaza sai in ce to malami na ne. To kuma in na faɗa ka ce to ko ni ma irin ijazar da shi yake cewa la qimata lahadin ne. To kaga tunda bai ban ijaza ba, a shi dai abin da yake faɗa kenan. Sai ke cewa laqad nasha al-Albani fi bi'atin hanafiyatin muta'assiba. Wannan babban malami al-Albani, Sheikh Albani kenan, ya tashi a bi'a ce Hanafiya na mazhaban al-Imam al-Hanafi, kamar yadda yake karantawa wa shay min al-mazhab al-Hanafi. Na karanta kaɗan daga mazhabar Hanafiya. Yace VR da Albani tashi, ma'ana gidansu, societinsu da al'umman garin ya same su ne suna kan VR nan ta Hanafiya muta'assiba. Domin ya zage su da baban Albani da kaninsu, sai ya ce muta'assiba, hanafiyanci masu tsagwaron ta'assubanci.
A nan ta'assubanci akwai sako a cikinsa, amma ba mu son mu faɗaɗa. Wa kana taqlidu wa tasawwufu huma al-manhajan as-sa'idan fi shami anazak. Yace a wannan lokacin aqidan gargajiyanci, ko kuma kace aqidan mazhaba, kamar yadda a gida ka ce wanda yake ba maliki ya ce masa dan gargajiya, to aqidan gargajiyanci ta hanafiyanci wa tasawuf da sufanci, dole ko ga mutum ba hanafi ne sufi, ko ba shafi'i sufi, ko ba maliki sufi, ko ba hanbali sufi. To wannan abin da Albani ya tashi ya samu duk malamai akai haka suke, in ji su, shi da kansa almajirin sai ke faɗi. Wa kana al-Albani ala hadha al-minwal, Albani ma haka ya tashi, in ji shi. Albani ma ya tashi ne, ba fa baban Albani ba, Albanin kansa. Wa kana al-Albani ala hadha al-minwal, shi ma kansa Albani a haka ya tashi. Al-minwal, a wannan tsarin yake. Al-minwal al-manhaj, ya tashi ne akan wannan manhaji, ya tashi akan wannan minwali na ziri, a haka ya tashi. Albani ma tashi ne akan hanafiyanci da sufanci. Wannan fa su ne suke faɗi. Idan ma sun faɗa domin irin yanda yau ake ƙarerai ne, oho, amma dai abin da suka faɗa kenan. Akan wannan abin ya tashi. Haisu ya khuzuhu waliduhu. Bari ka ji wata irin sufanci ne, sufancin da aka yi faɗin ya tashi a kai. A nan ake suranta babansa mushriki ne. Me yasa? Haisu ya khuzuhu waliduhu, domin babansa yana yawan ɗaukan shi. Dama Albani da kansa ya faɗa, idan mun koma cikin littattafai, musamman al-Imam al-Albani hayatuhu wa da'awatuhu na al-Imam al-Bayyumi, Albani yake cewa ni fa na tashi ne kullum ina nan a jikin babana, ‘'ya'yan babana suna gudu ba su zama, amma ni kan na tashi ne kullum ina tare da shi. A Albani a haka ya tashi, kullum yana tare da babansa. To wannan yasa ya ce ina tare da shi. To zaka in ma babansa zai je shi aiki na ibada, tunda sufi ne, to tare suke aikatawa. Kuma abin mamaki, abin ban tsoro, idan mun zo tarihin babansa da yanda ya rayu da shi din, abin zai ba ku mamaki. Allah ya tsare mu, Allah kar ka sa mu irin wannan rayuwa da iyayenmu. In ba dai Albanin ya faɗa abin da ba haka ba ne ba. To amma afwan, bari mu je karatu. Wannan dina nan a littafin akan cewa shi kullum ya ce ƴaƴan suna kaucewa, ni kuma kullum ina tare da babana. Amma abin da baban ya tashi kenan akai, dan sufi ne, sannan dan mazhaba ne, mazhaban ma mai mugun ta'assubanci suka ɗauke shi, mai mugun takalidanci. Wannan duk sufan da ake barwa ana bashi ne. Ala wa kana al-Albani ala hadha al-minwal. Albani fa a irin wannan tsarin ya tashi, dan sufaye, dan kuma yan mazhaba. Kamar yanda ni na faɗa, wani wanda yake da digalgal, da wanda yake da zaruwa, da wanda yake bai san abu na ilimi ba, kai haɗa baka karyata abu kawai domin ka faranta malaman kare. Kuma gashi buƙata bata cika ba, tunda har yanzu dai an ba da dama, an ba dama, har gashi mun kulla ƙofa, mutum yayi inda yi. Amma abin da ya faɗa, wa kana al-Albani ala hazal minwal, Albani ya tashi ne a tsarin nan ta tasawufu, sufanci, a nan ya tashi. Har ya kai ga cewa Albani a cikin malamansa akwai wanda zallan karatun da ya je ɗauka gabansa karatu ne wanda ya shafi fannin sufanci. To amma na menene ƙaryatawa? Na menene ƙaryatawa? Sheikh Jafar da ya tashi karatu, da ya zo kan bayanin Albani, ya ce a nan adalci ɗai bayani. Ni abin da ya sa ce karatu ne burinmu mu yi adalci. Kuma na kamar yadda nake faɗi, wasu ne kawai ba su san gaskiya, suka ɗauki wannan karatun da muke kamar muna neman mu rushe wani malami ne. Ba su duba cewa muna neman mu ba da kariya ne wa zatin manzon Allah ba. Amma za mu zo kan bayaninsa. Sheikh Jafar yake bayani, yake cewa wannan Albani dai ya yi karatu ne kawai juhud fardi, kawai shine ya yi dinga ƙoƙarin shi je ya haɗo wannan da wannan ya karanta. To dan Allah ƴan uwa, musallama Albani malami ne. To sai ni nace na gamsu da kawai su Bukhari da Muslim da su sauran manyan malamai huffaz wanda sun yi mu'aisha da ilimin, sun yi gogayya da ilimin, ba shi kenan ba. To amma za mu je bayani, kuma za ku ji bayani daga bakin su. To sai ke cewa Albani fa, wulaqad nasha al-Albani, bari mu maimaita, Albani ya tashi ne fi bi'atin hanafiyya, a bi'a ta wanda suke riƙe da mazhaban hanafiyanci, muta'assiba, masu ta'assubanci. Wa kana taqlidu, taqlidi, idan an ce taqlidi a fahimtar su shine tafiya a duhu na makauniya a cikin mazhaba. Wa tasawuf, sufanci, Wanda sun ɗauki sufancin nan shirka ne da kafirci. Sufancin nan shirka ne da kafirci. Kuma tafiyan nan da Albani ke kai, tafiya na Muhammad ibn Abdul Wahab, kuma gashi babansa yana kai. Yau anan ma yana wahala wajen zakulo maka yanda ya kafirta babansa, amma dai za mu je karatu. Humal manhajani sa'idani su ne hanyoyi wanda suke masu ƙarfi, wanda suka miƙe a cikin garin Sham a wannan lokacin. Su ne wanda aka fi sanin su, wanda suke tashe a wannan lokacin. Wa kana al-Albani ala hadha minwal. Albani kuma yana nan akan wannan aqida shi ma, ma'ana akan wannan tafiyar yake. In ba baka ce akan wannan aqidar ba, ma'ana a irin mutanen da suka tashi a wannan tafiyar ne. To shi kuma Albani zai muku bayani yaya ne shin da ya tashi, kawai ya tashi a gidan ne bai ma gane komai ba? A'a, zai bayani, zai ce ni ma na samu tasiri da wannan, har sufancin na tasirantu da shi, in ji Albani. Ba ana maganan babansa kawai dan nace babansa malami ne sufi kawai dan kana so ka to shikenan. Mu je bayani. Haisu ya akhuzuhu waliduhu, yace fa baban Albani na ɗaukan Albani li ziyarati quburil awliya, kaburburan waliya ake zuwa. Waliyan ma ba shehunai ba, waliyan ma ba wai waliyai. Li ziyarati quburil awliya kabnu Arabi, kaman Ibnu Arabi. Ibnu Arabi wanda sun yi ijma'i kafiri ne. Muhammad ibn Abdul Wahhab ya tabbatar da Ibnu Arabi kafiri ne, wanda shine suke masa kirkiran ƙarya su ce ya ce wai wa mal kalbu wal hinziru illa ilahuna wa mallahu illa rahibun fil kanisati, cewa wai kare da aljaki duk allolinsu ne. Ko kuma ƙaryar da suke ƙirƙira ma Ibnu Arabi akan cewa Ibnu Arabi yana kan aƙida na kafirci. Wannan ilimin sun san da shi, wasu sun haska masa, shine yasa ya ce zilliya ba za ta amfanar a lokacin da gaskiya ta bayyana ba. Dole mutum kai ƙoƙari a duk abin da za ka yi, ƙoƙarin ka faɗi gaskiya, ka kare gaskiya. Yau da abin da muke yi kawai ƙarya ne, da ɗalibai sun cika Facebook da littattafai, da hudubobin da muka samu guda 17 ɗin nan, da duka da karatu da a yi. Amma duk wanda ka saurara ka ji fanko ne. Abin mamaki shine a nan gashi abin da ke faɗi, Ibnu Arabi. Ibnu Arabi fa, ba Ibnu al-Arabi ba. Ibnu al-Arabi al-Maliki da ɗan gwamma gwamma a wajensu, amma Ibnu Arabi kafiri ne, mushriki bi ta'yin, suna ayyana shi ce kafiri, wanda shehi ne, sufi ne, wanda an san irin tasawufu nasa. To wannan Ibnu Arabi din suna faɗin cewa Ibnu Arabi al-Hatimi at-Ta'i akan kafiri ne. To Albani yayi ta ziyartansa. Wannan dukka salafiyanci ne. Duk baban yana zuwa ziyarce shi a matsayin basalafe ne. To yau za mu ji sabon salafiyanci. To mu je karatu. Sai ke cewa wal Imam Nabilisi, da wannan al-Imam Yahya an-Nabilisi, wanda afwan in kuma ban manta sunansa ba, al-Imam an-Nabilisi dai wanda ya fi shahara da wannan, shi ma ne sufi ne daga cikin sufaye. Al-Imam an-Nabilisi shi ma wanda yana daga cikin wanda kullun Albani da babansa suke tafiya su je su ziyarce shi. Eh, kace min wannan babansa ba sufi bane, shi kuma gashi nan. Abin da yasa ƴan uwa za su fahimta shine za ku gane hadarin aƙidunsa da yanda ta shafi iyayensa, da hadarin aƙidunsa da yanda ta shafi musulmi jumhurinsu, da hadarin aƙidunsa da yanda ta masa tasiri, da inda ya je ɗauko abin. Shin a wajen malamai ne wannan aƙidun suka shige shi, ko a ina ne? Shi ma duka a jarida ne, kuma za mu zo mu bayani. Sai yake cewa wa kana al-jawwu mu'adiyan li da'wati al-kitabi was sunna. A lokacin zamanin ana gaba, subhanallah, da da'awar Alqur'ani da hadisi. Inna lillahi inna ilaihi raji'un. Tun anan almajirin ya kusan kafirta zamanin gaba ɗaya, wanda suna ƙi, mu'adiyan, suna ƙi, a ada ne, makiya ne ga da'awar sunna. Allah ya tsare mu. Kawai idan har mutum bai bi aqidar ka ba, shikenan bai zama yana kin Alqur'ani da hadisi. Mu'adiyan lil kitabi was sunna wallati kanat, yace abun mamaki, wallati kanat tulaqabu wa tumbazu bil wahabiyya. Wannan da'awan Alqur'ani da hadisi ita ne ake mata ƙarya, ake mata lakabi, ake jefanta da sunan wahabiyya. Wannan ba lakabi bane, ba jifa bane, sunan su ne. Kuma za mu zo a karatu za mu tabbatar wanda yake cewa wahabiyanci ƙarya ake yi, ba suna bane na ƙungiya, to za mu tabbatar a littafin manya-manyan girakan malamai wanda suka tabbatar da cewa wahabiyancin nan sunansu ne. Wahabiyanci sunansu ne, kawai dai suna ne wanda ta'addanci tasiri a wannan sunan yasa ake gudun wannan sunan. Saka ƴan uwa su fahimci wannan abin.
Kaji abin da anan yake cewa wai wa kana aljawu mu'adiyan li da'wati alkitabi was sunna. A lokacin zamanin ana ki ga da'awan alqur'ani da hadisi. Alqur'ani da hadisin nan wani da'awa ne? Wai sai ke cewa wallati kanat tulaqabu wa tunbazu bil wahabiyya. Ai a wannan lokacin ana walakabi, idan kana kira da qur'ani da hadisi sunanka ba wahabiyya. Dan Allah, wannan abin haka ne? Wannan zalunci, baban da shi ya karantar da shi qur'ani ya haddace, kuma kace na gaba da qur'ani da hadisi. Wani irin tunani ne sakhif haka? Wani irin tunani ne? Iyayen da suka karantar da shi, wai kuma an ce su a wannan lokacin wai zamani da suna gaba da alkur'ani da hadisi, suna gaba da da'awan da yake kan qur'ani da hadisi. Wannan zaluncin da wahabiyawa suke yi, suke fassara musulmai akan wannan, shi yasa wato fahimta ce wacce take mai haɗarin gaske, kuma Allah muna fatan ya tsare mu. Ƴan uwa wanda suka kamu da wannan cuta, Allah ya ba su mafita akai. Abin da yake anan shine sai ke bayani: wa kana aljawu mu'adiyan li da'wati alkitabi was sunna wallati kanat tulaqab wa tunbaz bil wahabiyya, illa anna Allah, sai ce sai dai Allah ɗin nan arada ya so al albani albani, illa anna Allah arada lil albani an yantaqila li manhaj al-ittiba'i wal ijtihadi wal hirsi ala sunna. Abin mamaki, Allah ya zaɓi shi albani shi kadai, banda iyayensa da malamansa, ya ciru ya bar mazhaba, hanya na bin wasu a dunkule da ishihadi bayan ga nassi, wal hirsi ala sunna, ya kuma yana kwaɗayin sunna. Su wayancan mu'aduna lis sunnati wal kitabi, suna gaba da qur'ani da hadisi. Duk wanda aka ce maka yana gaba da qur'ani da hadisi, anan hika ga maka makomansa, sai an ga maka makomansa. To bari mu je bayani. Yaqulu al albani an zalik, malamin yayi gyaran murya yace to ba ma magana ba, ga albani ma da kansa yana faɗi: falam azal ala khuta walidi, ban gushe ba, ina kan khuta walidi, takun babana. Babana sufi ne, babana dan mazhabar hanafiya ne. Ban gushe ba, ina kan tafiyar yanda yake kai, yanda ya daga kafa akai nake, in ya daga kafa akai nake, in ji albani da kansa. Amma yau gashi mun zo mun ce babansa sufi ne, kawai akan wannan maganan, don mutum bayi san aje asalin topic, kawai sai ya koma yi wani waje da gudu. A wallahi wallahi mu ba maganan aqida ba, ku zo ku tabbatar ina ne aka ce babansa sufi ne. Yau Allah ya kiyaye mu cire ma mu ce babansa ba salafe ne, to sai me ya kare mu? Amma abin da yasa muke kawo irin wa'annan abin, wa'inda ake rudan su har suna ganin cewa kaman malamin mu yayi ƙoƙari, to ba ƙoƙari ba, yayi kuskure, yayi kuskure. Kuma ina ƙoƙarin fatan abin da yake akwai shine lokacin da muke faɗin maraji'u, duk akwai nukuda. In mun karanto littafi muka karanta maka marja'i, to insha Allah ka je ka duba zaka gani. Amma misali a lokacin da muka zo maganan sunan albani, marja'i ne wanda na jera sun kai marja'i kusan 20, wanda an faɗi sunansa, tarihin rayuwansa, yanda ya karatu. Sai muka ba da marja'i da muka ambaci sunansu, sai muka ce a gurguje da a samu wannan waje kaza, waje kaza, waje kaza. Shi sai ya rudu da cewa ai tunda an yi kuskure a wanda aka faɗa na farko, to ga shafin nan ya ja duba. Abin da muka faɗa iya wajen yake duba. Littafi ne mai shafi 1000. Yaya za a yi mutum ya je ɗauki littafi mai shafi 1000 kuma kawai yana so ne a lokaci ɗaya zai zo ya kariya, ya je ya karanta wannan guda ɗaya kenan? Yaya za a yi? Shi yasa kaga tunda mu mun faɗa iya shafin da muka faɗa bai gani ba, to shikenan ya shiga uku, ya lalace, ƙarya aka yi, zai zo ya ƙure mu, zai yi zama da mu, ƙarya muka yi. Inna lillahi inna ilaihi raji'un. Ba haka yake ba. Ina ba ku shawari, ɗalibin ilimi kar ya zama haka. Ɗalibin ilimi abin da ake so ka zamto shine kai ƙoƙari a duk lokacin da za ka yi magana, kai magana ta ilimi. A duk lokacin da ka yi magana, kai magana da wanda makiyinka ma ya sani, sai dai ya zage ka don son zuciya, amma ya san cewa abin da kake kai gaskiya kake kai, ko kuma kuskure ne kai na rashin fahimta, amma ba kana yi bane dan zalunci da itida'i da adawa. So haka wannan abubuwa da muke bayani shine a ƴan uwa su ji abin da ake faɗi wa baban akan cewa albani yake cewa falam azal ala khuta walidi, ban gushe ba ina kan bin kafan babana sawu da sawu, fi hadha littija, a irin wannan tafiya, hatta hadani Allahu ila sunna, har Allah ya shirya da ni zuwa ga sunna. Ma'ana babansa dan bid'a ne, shi yanzu dan sunna ne. To babansa basalafe ne dan bid'a, ko kuma ba wahabi dan bid'a, ko ba izale dan bid'a, ko sufi ne yasa ya ce masa dan bid'a? Babansa fa yake gaya masa wannan. Fa aqla'tu anil kathir mimma talaqaitu anhu, na bar da yawan abubuwan da na samu daga wajen babana.
Mimma kana yahsibuhu qurbatan wa ibada. Babana abubuwan da yake yana zaton ibada yake yi, roƙon Allah yake yi, neman kusanci da Allah yake yi, wannan duk bid'a ne. Ni na bar wa'innan abin, na koma abin da yake shi mafi daidai. Shafin 226, wannan karatu mutum ya je buɗe zai gani, Rumuzul Islahi as-Salafi al-Mu'asir. Dan Allah yan uwa, haske da rana ta bayyana muku cewa wanda ya zo ya ce abin da muka faɗa ƙarya ne. Ni yanzu abin da nake roƙo, a nemo littafi guda ɗaya tak daga cikin littattafan Wahabiyawa da ya ce Albani basalafe ne babansa. Wannan duk wanda ya sake magana bayan mun ƙara muku cewa ba shi da malamin ilimin hadisi, to ga wani tambaya ta biyu: wani littafi ne a duniya tak guda ɗaya da ya ce baban Albani basalafe ne? Duk duniya wanda ta kawo wannan abin, fatan mu shine in akwai sai mu gani maganan da suka yi da dalili. Idan dai basalafe ne, in dai akwai littafin da aka samu ya ce basalafe, duk da alhamdulillah mu a iya littattafan da suke hannunmu na tarihansa ba mu ga ko ɗaya ba mu. In ma wanda ya yi shiru akan maganan bai kore ba, as-sukutu ridan was-sukutu inda idin isbat, mutum ya tabbatar ne. Saboda me yasa? Ka gani an gaya maka babansa sufi ne, an gaya maka babansa dan mazhaba ne mai takalidi, mutakallid ne. To tun daga yanda babansa yake, kai kuma ka gani ka zo wajen sai ka tsallake kai wura-wura ka wuce, to kai ma ka tabbatar kenan. Sannan kuma idan akwai wanda ya ce babansa sufi ne, to tambaya ta biyu ta zo shine, ta ina idan har ka ce babansa basalafe ne, ta ina uban ya zama dan bid'a? Gashi dai Albani ya koma ya bar babansa ya koma dan sunna. Da ma'ana na tare da ubansa ko dan bid'a ko wani abin da ya saba da bid'a da sunna dai kai. Sannan ga abin da ya tabbata, wayannan tambayoyi ne wanda muna bukatan ɗaliban ilimi su ƙara gaba. Wancan dai na malaminsa babu. To yanzu abin da muke buƙata, malaminsa fannin hadisi babu fa. To abin da muke buƙata shine nan gaba a kawo mana wani littafi, komin littafin, komin kankantanta, koyo aka buga ta, wanda malamin ya tabbatar babansa sunnan ba sufi ba ne, babansa ba wahabi ne. Abin da zai baku mamaki idan mun ƙara gaba, Albani da kansa yana magana, yana tabbatar maka da irin tasirinsa da sufanci, kamar yadda wannan malami yake cewa Albani ɗin nan fa kanal Albani ala hadha minwal, Albani fa ya tashi a irin wannan ziri na tasawufu da shi fa ba Albanin ba babansa ba. To amma abin da zai baka gaba shine a Albani a wannan littafi, al-Imam al-Albani juhuduhu hayatuhu da'watuhu juhuduhu fi khidmati sunna, afwan, al-Imam al-Albani hayatuhu da'watuhu juhuduhu fi khidmati sunna na Muhammad Bayyumi. Idan mun sake koma shafi na 12, za mu gani Albani yana bayani idan babansa ya basa a shago me yake yi, tun daga shafi na 11, wanda kaifa tahawwala Sheikh Al-Albani min al-madhhab al-Hanafi ila dirasat al-hadith. Yaya Shehu Albani ya koma daga mazhabar Hanafiya ya koma karanta ilimin hadisi, yaya aka yi? In ji malami mai karatu yana tambaya. قال الهويني: هنا مسألة تلفت النظرة ko kuma tulaffitu النظرة، وهي كيف توجهتم إلى الحديث ونحو ذلك، مع أن من خلال بعض كلماتكم وكلمات الشيخ شعيب أن الوالد كان حنفيا، كان يعتد بالمذهب الحنفي. Yace masa, kai Albani, wai aka yi koma ka bar Hanafiya ka koma kai kawai hadisi kake bi, bayan babanka a maganganunka mun ji da bayanin almajirin babanka wanda fi kowa shahara a cikin almajiran, Ashek Shu'aibu al-Arnauti, wanda ya ce shi yana ganin Albani fa, wallahi mu muna zuwa karatu, Albani baya zuwa. Kuntu ataraddadu ala Sheikh Nuhu wa ma kana Sheikh Nasir yahduru majalisana. A shafi na 10 wannan littafin ya ce mu fa Sheikh Albani fa bai zuwa karatun da muke a wajen babansa. Ya aka yi ya zamo har mu faɗi magana ku je ku ce wai Albani ya ce mu da muke karatu a gidansu ma bai zuwa? In ji shi baban, almajirin baban kuma abokin Albani. Wannan maganganun da Allah, yan uwa, ina roƙon musamman Salafawa da Wahabiyawa da masu ta'assubanci, don girman Allah kada ku ɗauki wannan abin kaman yaƙi, kaman gaba. Wallahi soyayya ce, soyayya ce. Wannan wanda ya zo yake neman koya ne An turo shi sai ya kare ƙarya, ya kare ƙarya, ya rushe gaskiya. To billahi azim, ba burgewa zai yi ba. Wanda zai gaya maka gaskiya, ko da ya cutar da kai, ya amfane ka. Gyara kayan ka, ba zai zama sauƙi maraba ba. Idan da dantani ne, Allah ya sani, hannabar duniya, in Allah da hannabar duniya a baya ban yi ba, balle yanzu da nake sanin waye Albani. Ba yanda zan rudu a ce min Albani ya ce wai sahihi ne. Ni ina da malaman da na gamsu da fahimtar su, na san malamai ne. Kai da kake kan wannan fahimtar da wannan hadarin, wanda har ta kai ga wasu suke ganin Albani sahabi ne. Ka duba babban dakta a duniya wanda an san shi a Sokoto, sunansa ma na ɗan kama da sunana, amma ya iya buɗan baki ya rubuta ya ce Albani, Albani, in kana ga rushe sunnan Annabi, Albani ne. In ka rushe sunnan Annabi, ka rushe Albani. In ka rushe Albani, ka rushe sunnan Annabi. Yanzu Albani ya zama sunnan Annabi, sunnan Annabi ta da Albani. Wannan irin fahimtar muke so ku daina yi wa shehunanku wannan kallon, kuna musu kallon da su iya yin kuskure. Ku ji tsoron Allah, ku karɓi gaskiya. Ku ji tsoron Allah, ku karɓi hujja. Amma in kuna da wani abin da yake ba wannan ba, a kawo mana shi. Ba yanda za a yi a ware nukudar da za a tattauna, ka nemi wani gaba wanda ka san wannan gaban ma'alumin ne bid darura likulli man Arfa Albani, ka zo ka ɗauko ka ce wai kai ita kake so a yi jayayya akai, domin a bar asalin maudu'i mai muhimmanci a tafi zuwa ga hawashi hawamish. To yau gashi mun zo kan hawamish din, tambayoyin da yin da mun so sai ya zo ya zo na a gabansa ne mu biya masa, amma kaga an gudu saboda ya san cewa babu hujja. Albani gashi a nan da kansa yana faɗi. Idan ka zo yana cewa ni da babana muna zama a shago. Yau in na zauna, idan zai dan tafi, sai in na je makaranta ina shago, in na dan dawo sai shi albabana ya zauna, in ji Albani, shagon gyaran agogo. Allah ji kan babansa, Allah ya masa rahma. Ya ƴan uwa wanda suke da dama su yi salati wa Annabi hadiya ga mahaifinsa, bawan Allah. Kana ya'ti wa ana ma'ahu sabahan hatta yusalli adh-dhuhr. Tun da safe zai zo ya zauna har sallan azhar, babansa kenan. Fa idza salla adh-dhuhra zahaba ila ad-dar liyastariha. Idan yayi sallan azhar zai koma gida dan ya huta. Wa baqitu ana fi dukkani, ni kuma dan zauna a shago. Wa ya'ti ba'da salati al-asr, shi kuma zai zo bayan sallar la'asar. Nahanu shagilani, mu ɗin nan fa mun shagalta, wannan yayi aiki, wannan yayi aiki. Kana ahyanan yujadu ladayya farag min alwaqt, wani lokaci ana sami na ina zaune ba komai abin da nake yi. Ma fi sa'atin aslauha, babu wani agogo da zan gyara a wannan lokacin, inji Albani, shafi na 11. Fa asta'zinu min walidi bi an akhruja, idan ina zaune cikin da Allah baba banni zan fita mana. Wa ila aina, ina zaka? Wa hadha aidan tawfiqun min Allah, ni ma in dan fita kawai nakan fita ne, wannan katari ne daga Allah. Bari mu ji abin da yake faɗi. Azhabu ila al-masjid al-umawi, nakan tafi ne masallacin Umawiyawa. Ahduru linasin ba'da ad-durusi al-amma, nakan je wajen wasu karatuttuka wanda yake game garin karatu wajen wasu mutane. Wa ta'athartu bi shay'in minha min an-nahiya al-fikriyya, ni kuma a irin karatuttukan da nake yi musamman a Masjid al-Umawi na samu tasirantuwa ta hanyar fikra min an-nahiyat al-fikriyya. Tunani ne ya zama wani irin tunani, tunanin asalin Albani tunani ne ta Wahabiyawa ko ta Salafiyanci? Yace a'a, ba'duha sawab, na ɗebi abubuwa wanda suke wasu su daidai ne, ni a yanzu na gane haka. Wa ba'duha khata, wasun su kuma kuskure ne. Fi ma tabayyana li fi ma ba'd sawabun, fi ma tabayyana li fi, afwan, ba'duha sawabun fi ma tabayyana li fi ma ba'd, wa ba'duha khata. Daga baya wasu abin na gane cewa wa'innan abin daidai ne, wasu abin kuma daga baya na gane wannan abin kuskure ne, wanda kuma ni ma na tasirantu da wannan abin, na tasirantu da shi. Me ka tasirantu da shi, Albani, wanda kuskuren ne yanzu ka gane? Yace daga ciki wa hadha al khata'u, wannan kuskure da na gane kuskure ne, ya ta'allaqu bin nau'aini, ya haɗu da wasu nau'i ne guda biyu, da wasu nau'i guda biyu. Nau'i nan guda biyu wanne ne da wanne? At-taqlid wa tasawuf, taqlidanci da sufanci. Da ina da tunani irin na sufaye, ina tunani irin na taqlidanci, na tasirantu da su, in ji Albani. Ma'ana ina da tunani na mazhabanci da bin bayin Allah akan ijtihadi da shauransu, da bin kuma tasawufu ta hanyar ziyartar waliyai da shauransu, tunda Masjidul Umawi din Bayanin Albani wanda ba na son mu faɗa magana, zaka ga ya zo ya haramta sallah a masallacin da Masjidul Umawi ɗin ma gabaki ɗaya, akan haramun ne sallah wajen saboda akwai kabari. Wanda wannan karatu ne yana nan da yawa, za mu zo mu yi bayani wanda in Allah da kun san cewa karatu ne wanda mun ɗauko shi mai dogon zango, mu kanmu ba mu sani ba shin sai mun bar wannan shekaran ne ko kuma shekara ta gaba, tunda gashi dai shekara ta zo mana, Almuharram ya kusa, to ba mu sani ko shekara na gaba ko shekaran gaban gaba, tunda bahasin nan matuƙar malamai ba su daina khutba akan mimbari ba, ba za mu daina tsage musu gaskiya ba. Babu yanda za a yi malami da muke kallon sa malami ya zo ya yi ƙarya wa mutane a gabansu akan mimbari da khutba da sunan zatin ma'aiki yake wakilta, sannan kuma ya zo ya ƙarya. To da mu nuna abin a littafi mu ƙaryata shi. Albani da kansa, dan Allah ƴan uwa ku gani wannan littafi na al-Imam Albani da kansa yana bayani, gashi nan: Azhabu ila al-masjid al-umawi ahdur linasin ba'da durusi al'amma. Nakan je masallaci al-masjid al-umawi wajen wasu mutane, ina zuwa wato durus da ake al'amma haka, gamammen karatu. To daga ciki sai ke cewa wa ta'assartu bi shay'in minha, na tasirantu da wasu abubuwa a wannan masallacin, minan nahiya al-fikriya, na hanyar tafannin tunani, ba'duha sawabun fi ma tabayyana li fi ma ba'd, shashin wannan abin da na tasirantu da su din daidai ne daga baya da na yi bincike, wa ba'duha al-khata, shashin su kuma kuskure ne, wanda duk a wajen karatu na tasirantu da su. Menene abin? Sai ke cewa wa hadha al-khata, daidai ba na gaya muku shi ba, amma kuskuren da nake kai nake fahimta akan kuskure, ya ce shine a ya ta'allaku bin nau'aini, ya risku ne akan abu guda biyu. Me abu guda biyun nan wanda da Albani ya fahimce su kuma yana kansu, yanzu ya gane kuskure ne? Yace, in ji Albani, yake cewa at-taqlidu wa tasawufu, da ni ɗin nan ina kan taqlidanci, wa tasawufu da sufanci, ina kan tasirantuwa da wannan fahimtar ta takalidanci da sufanci. Nan mun ma tashi maka maganan baban Albani, Albanin kansa ya tasirantu da takalidanci da sufanci. Kamar yanda idan mun sake yin gaba, duk da dalilan suna so su yawa, Albani ya yi mana bayani daga cikin malaman da shi Albani ya yi karatu a gabansu akwai babban malamin nan wanda ake ce mishi a Sheikh Sa'id Al-Burhani, wanda wannan ɗaya ne daga cikin manya-manyan malamai. Albani ya yi karatu a gaban shi littafi Maraqi al-Falah Sharhi Nurul Idah, Sharhu Nurul Idah. Wannan littafi ne wanda Maraqi al-Falah ɗin nan, littafi Maraqi al-Falah da Albani ya karanta a gabansa, littafi ne wanda daga ciki bayan ya yi karatu a wajensa ya karanta wasu littattafai haka na luga da shauransu. Amma dai Albani wannan malami ne, shi ma shekhi ne, a Sheikh Sa'id Burhani tabayyana li fi ma ba'du annahu sufiyun sahibu tariqatin, shi ma sufi ne dan dariqa, in ji Albani. Wannan duk bayanin da muke, yan uwa su sani, mun yi bayani a baya, ba fa malaman Albani ba ne na hadisi a bayaninsa da kansa. To wannan yan uwa bai ishe mu hujja ba mu zo mu buɗe littafi mu haska mu nuna wajen, amma ya zamto kowa zai buɗe bakinsa, da nagari da na banza, da adali da maƙetaci, da ɗalibi da malami, da jahili da kowa, kawai ya buɗe bakinsa kawai ya yi magana akan wannan fanni. Wannan adalci ne? Mu zo mu karanta littafi, sannan ka zo ka yi shigan bultu ka ce kai ɗalibin ilimin hadisi ne, ka zo kana ɗaga littattafai. Abin da ya sa ba za mu koma ga irin wa'innan ba, daga farawan mu karatu, yan uwa kun sani, an samu Dr. Ali Muhammad Sani wanda ya fara yin kyara ran da aka yi muƙabalan nan. Da kafin a yi muƙabala ya shirya Lagos cewa kawai sunna, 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 za a yi nasara, kar ya dan bida, dan bida, dan bida. Ana yin muƙabala kawai sai ga abun ta canza zani, bai gane yadda abun ya dosa ba. Dalili dai wanda aka zo da shi da shubhar da ya zo da shi, Albani da kansa muka saka ya ce ƙarya kake. Tun da aka yi wannan abun, kifi ya shiga ruwa ya zille. Shi kuma kawai sai babban malami ya tashi kawai ya dinga magana, dan bid'a ne kai, dan bid'a ne kai, yayi maganganu munana a kaina wanda babu dalili. A matsayina wanda nake shekaru dan kankanin shekaru, la'alla ya haife ni, tunda dai koya ne na san ya kai sa'an wasu daga cikin yaran wanda su ma sun haife ni, to ko ma ya ne zan mai kallon wa? Aka tsallake wannan, sai nan ga wasu daga cikin wa'inda suka tashi suka dinga maganganu wanda abin mamaki, Wanda nake masa kallon babban malami, dakta babban malami, wanda ana faɗa mana Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, amma ya tashi ya yi maganganu a gidan rediyo domin ya je shi ya warware karatun da muka yi, amma tun da ya fara daga farko a ƙarshe babu littafi. Amma shi abin da ya faɗa yana da hujja, ma'ana hujjarsa shine shi Sani Rijiyar Lemo ne, ni kuma ɗan ƙarami ne da ifi ne, miskini ne. Abin da dan faɗa in dan daga littattafan duniya ko Qur'ani na daga, ƙarya kake, ƙarya kake yi. Haka ne addini za ta zamo kawai shikenan in an naɗa ka komi ka faɗe ta ba hujja. To wallahi wal haqqu unzur li zatil qawli la min qa'ili wal haqqu maqbulun walau min jahili. Malamai suna cewa ka ɗauki magana, idan mutum ya magana kar ka duba waye ya magana, dubi zatin maganar, gaskiya faɗa ko ƙarya. Gaskiya fa ko daga jahili ne ana ɗauka, balle alhamdulillah duk iya rikicin mutum, alhamdulillah mu ɗalibai ne ba jahilai ba ne, ɗalibai ne na ilimi ba jahilai ba. Amma bari ku ji abu wanda ta son zuciya irin wannan. Yau mun gashi mun kawo littafi, duk malamin da ya zo kawai sai son zuciya. Shi wanda aka zo da shi yayi son zuciya, ya kirkiri abubuwan da bai isa ya kare ba, ba wanda ya sai kuma ya taya shi karewa. Sannan kuma shi gashi nan malamin ya zo ya faɗi abin da ba haka ba. Yau kaman Dr. Umar Sani Rijiyar Lemu ya zo akan Albani wanda yana ganin cewa malaminsa ne, amma ka zo ka kirkiri magana ka faɗi ƙarya akan wani abu, astaghfirullah, ba zan ce ya ƙarya ba, amma ka faɗi abin da ba daidai ba, ka faɗi abin da ba daidai ba. Duk da cewa ya kira ni a maganganunsa cewa shashanci misali, ko kuma wasu kalmomi dai wanda suke dai ma'ana tattauna magana ne kamar mara kan gado kawai, wani daga to wasu sifat dai wanda ake nan majhul, wanda ke masmum, wanda duka dai ban isan halarto su a yanzu duka ba, amma tunda ba wannan ne nake riƙewa ba. Amma abin da dai yafi mun ɗaci shine kamar malami a ce yayi magana ba dalili. Kawai ni shi yafi damina. Ban ki malami ya zage ni ba, amma kar kai magana ba dalili. Yanzu Sheikh Jafar, Allah ya ji kansa, da ya zo cikin karatunsa me yake cewa? Ya tashi yake cewa shi Sheikh Albani ya yi karatu ne kawai a jaridan nan ya yi karatu. Wanda shi Sheikh Albani, abin da zai baku mamaki, kafin mu zo ga maganar Dr. Sani Umar Rijiyar Lemu, maganar da ya faɗa wanda kai gashi nan mu saka dai mu ji shi me yake cewa. A afwan, ƴan uwa su yi haƙuri, wanda da na zo da kalaman da suka yi, amma kuma na kaman yana so ya ƙi hawa, amma insha Allah in mun samu lokacin da ya mu saka. Ga nan abin da shi Sheikh Albani yake faɗi da kansa lokacin da shi Sheikh Albani aka tambaye shi akan yaya aka yi da irin wannan tsagoran ilimi da irin wannan hali da ake ciki ya shiga ma wannan fanni. Albani ya yi bayani, to amma a file ɗin sun yi corrupting, to wanda jawaban shi mun tattauna wasu daga ciki, amma in Allah da a karatu mu na gaba da mu ƙoƙari mu gyara bidiyon kafin mu zo mu saka mutane. To amma abin mamaki, wannan da shi zan cike yan wasi kira, Albani da kansa ya gaya wa duniya a cikin littafin nan Hayatu Sheikh Albani, Hayatul Albani wa Afaruhu wa Sana'ul Ulama'i alaihi na Muhammad Ibrahim Ash-Shaybani, shafi na 400 zuwa 401, wanda mabugan farko da Maktabatu Saddawi ta buga. Mai Albani yake faɗi, kusan cewa maganar da muka ce babansa sufi ne haka take, wanda ya ce ba haka bai kawo littafi. Albani da ya tashi bayani yake cewa, da ya fara bayani akan waye Sayyid Muhammad Rashid Rida, sai yake cewa وقد كان للسيد محمد رشيد رضا عناية بالغة بعلم الحديث. Yana magana akan wane ne Sheikh Muhammad Rashid Rida, ya ba da gudumawa, ya yi ƙoƙari, wanda shi Muhammad Rashid Rida shine wanda ya rubutu a jarida Albani ya karanta. Sai Albani yake cewa domin ya yi ƙoƙari wajen wayar da kan ilimi, society, siyasa da yawa ma, nabbaha ila, ya yi bayani akan yawa akan da'ifancin wasu shashin hadisi ta wajen isnadi, ibra majallatihi Almanar, ta hanyar majallarsa Manar, allati asbahat nawatan tayyiba. Yace wannan jarida ta Almanar ita ce wacce ta zamo asalin foundation ɗina, daddaɗan foundation. Wato in ka ce nawat, kaman ƙwallo ne na dabino wanda shine zai zama tsaro, me da mu ce kenan a Hausa, kaman shuka ta farko.
Laffatat anzar almuslimina lil bi ahadith ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, fa idza kana min al-haqq an ya'tarifa ahlul fadli bil fadli li dhul fadli. Yace idan har fa idza kana min al-haqq, in dai da ya kamata ya cancanta duk wani wanda yake ma'abocin falala ya bayyana falala ga ma'abota falala. Fa ajidu nafsi bi hadhihi al-munasabati at-tayyiba masjid hadhihi al-kalima. Yace anan dole na yi bayani in faɗi wannan kalmar. Me dan faɗa? Liyutli'a alaiha man balagatu. Albani ya ce duk almajirina da abokaina wanda ta isa masa littafin nan ya sani. Fa innani bi fadlillahi azza wa jalla, ni da falalan Allah mai girma da ɗaukaka, bima ana fihi min al-ittijahi ila salafiyya awwalan, samina da kuka yi na karkata daga kan hanya na koma salafiyanci, wa ila tamyiz al-ahadith ad-da'ifati was-sayyi'ati saniyan, da yanda aka same ni yanzu ni ne nake iya cewa hadisi kaza da ifi ne, hadisi sai ka sahihi ne. Ya'ud al-fadl al-awwal fi dhalika ila sayyid Rida, haka yana komawa ne ga as-sayyid Rida, ba babana ba. Salafiyanci ba a wajen babana ɗauko ba. Abin da yasa na kawo wannan mahallin shadi shine wanda yake cewa Albani ba salafe ne babansa. Albani ya ce babana ba salafe bane, tunda inda ba salafe ne sai ce a wajen babansa ya ɗauko. Ai ya ce ai karatu a wajen babansa da ke karatu ne, amma nan kaji ya ce salafiyancin jarida ne ta ba da shi. Afwan, dan kaɗan jira kaɗan, yanzu nan sai kai mi bayani. Na'am, sai yake cewa eh, afwan, kaɗan jira. Albani sai yake cewa an tariqi adadi majallati Almanar, ta hanyar yanda ya dinga sake jaridan Manar, anan na koyi salafiyanci na zama wahabi, anan Albani ya zama ba wahabi, anan Albani ya zama duk abin da ya zama ta hanyar aqidarsa da ya kankaro shi. Ba babansa bane, babansa sufi ne. Duk inda zamu yi ba za mu zalunci babansa ba. Muna salati wa Annabi, Allah kai falalan da hasken ga babansa, mun masa wannan kyauta ne. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa barik ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allah kai ladan ga babansa. Sai yake cewa an tariqi adadi majal allati waqaftu alaiha fi awwal ishtighali bi talab ilmi, ni da wannan jaridan na fara zama ba salafi, in ji Albani. Babu wani malamin da ya karanta da shi salafiyanci, balle ka ce babansa. Babansa kamar yadda muka faɗa, wanda suka doko kayi ƙarya ka ce baban shi zubi ne, to ga makaryatan da suka yi ƙarya, wa'innan dai su suka yi ƙaryar, ni ban yi ƙarya ba a wannan wajen. Amma da ka ce kuskure, zan iya karɓan kuskure, amma alhamdulillah da yardan Allah na sani ba zan yi ƙarya ina sana ba. Allah ya taimake mu, duk da ba yabon kai bane a wannan wajen, amma abin da yake na ilimi ne. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mun tattauna mas'ala guda biyu a taƙaice. Maganan cewa an ce na ce Albani na kyaman a ce mishi Balarabe, ƙarya aka ma. Wanda ya faɗi wannan kalmar ya min ƙarya, kuma ya faɗi ba daidai ba. Ya tuba zuwa ga Allah, ba gare ni ba, ni na yafe masa, amma ya tuba zuwa ga Allah. Idan misali kar mutum ana ce mishi kifi na zilliya a duniya, to a lahira ba a zilliya Ubangiji. Sannan kuma abin da ni na faɗa shine Albani ya fi son a kira shi da Albani akan a ce mishi Balarabe. Wannan kuma ba ƙarya bane, haka yake. Gashi nan a karanta littafi yanda aka yi tsaba wa kansa sunan da yake so, bai zaɓi Balaraben ba. Sannan kuma abu na gaba, mun tattauna shin